Hankali, hankali, Aibo Hassan. Kai Yakubu ya kai tashi ilaha illallah aiki. To, bayan haka nan labari da ɗumi-ɗumin shi, a halin yanzu mun samu labarin cewa raƙumi gabanka da ƙarhi amali mai tahiyar ƙasaita, dogo mai dogon zamani Aibo Hassan. Babu shakka Aibo Hassan ya sheƙa ya bar jihar Maraɗi ya koma jihar Damagaram. Babu shakka da shi da wanda ya taimaka mai. To, ‘yan guruf kokowa, bayan Aibo Hassan akwai Rufa'i Goga wanda ya dahe mishi baya zuwa a can birnin Zandar. Babu shakka wannan ta tabbata saboda takardar shi ta komawa Zandar ta zo nan ga hannun Federation. Dalilin haka ni ba ku wannan labari ku tabbatar da cewa lalle haka an kai. Sa'an nan bayan haka nan akwai Sale Dauda da shi da yaran shi, su ma sun baro birnin Agadas, amma takardunsu ba su wada zuwa ba nan a cikin wannan hali, takardunsu ba su iso ga hannun Federation ba, saboda ga alamu ba su samu wurin da za su sabka ba, suna nan zawarin ne dai suna yawo. Dalilin haka bayansu kuma akwai wasu daga baya, amma su takwana ba su wada sheƙawa ba, amma akwai niyya. Kuma ina ganin mayya-mayyan kasa kenan, ina ganin kowace jiha sai ta ɗanɗana ya gamin ga, saboda kowane ɗan kokowa ya samu bonus kin wata 6 bayan ƙara kokowa takobi, duk inda yake so shi tahi ko da ligue ba ta ba shi izini ba. Amma bayan wata 6 duk wanda zai koma wata jiha sai da yarda ligue ta wannan jiha. In ligue ba ta yarda ba bayan wata 6, babu shakka sai dai ka saura nan ko su ɗibga ma takunkumi na shekara 2 baka yi wasa ba har tsuha hizaka. To dalilin haka muke tura muku wannan labari 'yan guruf kokowa kamar haka. Daga na kuma mai da la'ilu ko gubce buza nake tura muku wannan labari. Assalamu alaikum.